Alhamdulillahi, an karɓa. Shi yasa kawai abin da yasa na faro ta nan, bari in ɗauko ma wata magana da Shehu Balaraba Jega yake cewa, radiyallahu ta'ala anhu, wacce dalilin kawo maganar da Shehu Abdullahi ɗazi yayi, yake cewa ƙaunarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman saboda abin da yake faruwa a yanzu, dole sai kana da jagora, domin ga wata irin abu da yake shigo mana yanzu, ka ji ana cewa saki kowa ka kawo manzo Allah. Wannan maganar haka take, gaskiya ce, amma kalimatul haqqi ce yuridu bihal batil, kalma ce ta gaskiya amma barna ake nufi. Matsawar baka yi sana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ce ba, babu yanda aka iya fara manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu alƙiblan mu da muke kallo, da muke ɗaukowa gurin Shehu ne radiyallahu ta'ala. Shi yasa Shehu Balaraba Jega shi kawai sai ya ce da kai tabarham fa kullu sha'ni fi man tabarham la khidmatihi shammir takuna muqaddim. Yace kai ka zama na Shehu Ibrahim, duk wani al'amari yana ga wanda ya zama na Shehu. A hidimar Shehu ka zage dantse, to za a gabatar da kai. Kawo kuwa ba abin da za mu yi wa Allah sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Misalan da zan ba mu guda biyu ne. Misali na farko, mu ɗauko Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, wacce Sayyida Khadija ba wai aure ne ya haɗa ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sayyida Khadija suna da wani mausim da suke yi tun kafin bayyanar musulunci. Mausim kamar gurin bauta ne haka, amma gurin bautar mata ne zalla. Wata rana sai akwai wani rahib, kamar in ce boka, sai ya shiga gurin wannan bautar da mata ke yi. Yana shiga sai suka fara cewa ga namiji a cikinmu, ga namiji a cikinmu. Sai suka fara jifansa. Sai ce ku dakata, ku daina jifana. Abin da zake so in gaya muku, babu shakka sarimul ida ya kusa bayyana. Duk wata bauta da ake yi a duniya to za a daina yi, sai dai kawai bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Sai da Khadija tun a nan gurin ta yi magana da Rabbul Izzati, sai take cewa ya Rabbi, ina neman alfarma, wannan sarimul ida da zai bayyana, Allah na yi kamun kafa da shi, ka sanya in zamanto cikin iyalansa. Abinda sai da Khadija ta ce kenan. Wannan faɗin magana da ta yi tun a nan Rabbul Izzati ya amsa mata. Sai da Khadija, idan ba mu manta ba, farkon ayoyi na biyu da suka sauka a cikin Alkurani bayan farkon suratul Alaq, ayoyi na biyu da suka fara suka sauka shine ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbuka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rijza fahajir wa la tamnun tastaksir. Sai da Khadija, ai lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin ta, yana irtiash, kamar rawar sanyi ta mai kamar zazzaɓi. Sai take ta me ke faruwa? Sai yake cewa da ita, sai yake gaya mata abin da ya faru. Can sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai gashi ma ya zo. Ai sai ta buɗe murfin kanta. Tana buɗe murfin kanta, menene ya faru? Ai a nan gurin sai ya ce ai bana ganin sa. Sai da Khadija sai take cewa kalla la yuhzika Allah, Sai take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, namusin da yake zuwa wa Annabi Musa ne ya zo ma. Kaga sai da Khadija ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ita sai da Khadija ba aure ne ya haɗa ta da sayyidina Rasulullahi. Kuma sannan sai da Khadija, ka san dai akwai a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai kamar sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sai da Aisha ita ce wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Khuzu nisfa dinakum inda hadhihi umaira", ku karɓi rabin addinin ku a gurin wannan yajjar, irin su Saida Safiya, duk sun rawaita hadisai. Don Allah ina tambayar malamai, duk da na hangi ga gwani can yana kallo na, ga Saidi Malam Muktari yana jina, ga Saidi can yana hango ni. Wai dan Allah, wai dan Allah, ka taɓa jin wani hadisi da aka ce an wane, an wane, an Khadijatu? Don Allah, akwai wani hadisi?
Babu.
Akwai?
Babu.
Amma kuma sai da Khadija, Allah ya kara mata yadda, bata fifita da komai ba, ita kawai gaba ɗaya rayuwarta ta ba manzo Allah. Ƙaunar sayyidina Rasulullahi ta riƙe, hidima ga sayyidina Rasulullahi ta riƙe, sai ta zama abin da ta zama. Duk ƴaƴan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴanta ne, banda Ibrahimul Mu'azzam, wanda Ibrahimul Mu'azzamu shine kadai dan sayyida Mariyatul Qibtiyya wacce Muqawqis ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadiyarta. Amma duk ƴaƴan sayyidina Rasulullahi ƴaƴan sayyida Khadija. Wanda wata rana sayyida Khadija bayan ta tafi zuwa ga Rafiul Ala, sai wata baiwar Allah ta shigo gidan sayyidina Rasulullahi ziyara. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya cire mayafinsa, sai ya shimfiɗa mata. Manzo Allah ya yi mata hadiya da kyau. Sai da Aisha take cewa, "Wai ya Rasulullahi, wace ce wannan ne?" Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Wannan kawar Khadija ce." Sai ta ce, "Ya Rasulullah, ba Allah ya musanya ma da wacce tafi Khadija ba?" Me sayyidina Rasulullahi ya ce? "Khadija ta so ni sanda kowa ya ƙi ni. Khadija ta yadda da ni sanda kowa bai yadda da ni ba. Khadija ta ba ni sanda kowa ya hana ni." Kun ga kenan sai da Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta fifita ne, ta ɗaukaka ne da ƙaunar manzo Allah. Shi sa Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa da kai, "Qalilu widadil abdi fi kasafa wa madahuka min da'il qulubi shifa." Shehu yake cewa, "Qalilu widadil abdi fika", ‘'yar ƙanƙanuwar soyayya da bawa zai maka, ya Rasulullahi, shifa'u, waraka ce. Wa madahuka, yabanka, min da'il qulubi shifa'u, shine maganin dukkan wasu cututtukan zuciya. Isa wallahi Shehu radiyallahu anhu yake cewa, da na duba na ga fagen Alkur'ani in ka shiga, ƙarshe a ce maka kangaran kogai. Fagen hadisi in ka shiga, ƙarshe a ce da kai hafiz. Shehu radiyallahu anhu sai ce, ni da na duba sai na ga akwai fagen da ba shi da iyaka.
Ta ɗauke wancan.
Akwai
Ci gaba.
Shehu radiyallahu anhu sai ce fagen da ba shi da iyaka, ba shi da makura, shine fagen soyayya sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wallahi idan za ka duba duk littafin yaban da aka yi, babu littafin yaban da ya kai diwanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wanda dai idan muka duba kai mukaranar baitin Shehu da baitin Imam Busiri, wanda ɗazu a cikin malaman da suka bayani na ji wanda ya kawo misali da baitin Imam Busiri. Sannan kuma ina nan dai akan magana ta da Shehu Malam Abdullahi yake cewa lallai ka zamto kana da jagora. Imam Busiri da ba yabon manzo Allah yake yi ba, mawaƙin fada ne. Ibn Ata'illah Askandari shine ke yinsa.
Da ya gan shi da basira da hikima, sai ce, "Kai, wannan basirar taka bai kamata ka tafi kai ta yaban sarakuna da ita ba. Zo ka yabi wanda zai amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira." Shi ne Imam Busiri sai ya dawo fagen yabon manzo Allah da izinin shehinsa Ibn Ata'illahi al-Iskandari, wanda Imam Busiri ya ne wanda ya yi Albur'a Waraka. Ita wannan kasidar tasa Albur'a ya yi ta ne lokacin da ba shi da lafiya. Ya gama da wata rashin lafiya, ɓarin jikinsa, irin cuta ta paralyze. Tun yana iya yin abu har aka wayi gari baya iya yi. Wata cikin dare sai wannan kasida ta sa Albur'a Waraka, yana cikin yin da cikin dare sai bacci ya kwashe shi. Bacci yana kwashe shi, sai ya gan shi kamar yadda kuka gama a zaune a nan tare da Sayyidina Rasulullahi. Kawai sai manzo Allah ya ce, "Karantar kasida ta." Imam Busiri sai ya fara karatun kasidar, wacce matsala ita yake cewa: "Amin tazakuru jirani bizi salamin mazatta dam'an jara min muqlatin bidani, am habbatir rihu min tilqa'i kazimatun, wa awmara al-barqu fi zilma'i min idami, fama li aynaka in qul taffa hamata, wa ma li qalbika in qul tastafiq yahmi." Ya zo wani baiti sai ya ce, "Fa mablugul ilmu fihi annahu bashar." Sai ya shiru. Kun ga ya kawo sadar baiti, ƙarshen ilimi ka ce da manzo Allah bashar, sai ya shiru. Manzo Allah sai ya ƙara sa mai azazul baitin, sai ya yafa mai bargo, sai ya ce, "Wa annahu khairu khalqillahi kullihim." Manzo Allah shi ya ƙara sa mai wannan baitin. Shine idan ka duba Majmu'atun Nabhaniya, Shehu Yusuf Nabhani, wannan Shehu Yusuf Nabhani sufi ne, malami ne, ɗan Tijjaniya ne. Idan ka duba Majmu'atun Nabhaniya, mujalladin farko, za ka ji inda yake cewa na karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani gurin Shehu Arabi lokacin da ya zo zai wuce aikin haji. Wanda shi ne Shehu Yusuf Nabhani yake cewa wannan Alburda ta Imam Busiri ita ce Alburda ta biyu. Alburda ta farko ita ce ta Sayyidi Ka'ab bin Zuhair, wanda wannan kasida ta Sayyidi Ka'ab bin Zuhair, shi Sayyidi Ka'ab bin Zuhair ɗan uwa ne ga Bujairu bin Zuhair. Wayannan su biyu ‘'ya'ya ne ga Zuhair bin Abi Salma. Shi ko Zuhair bin Abi Salma yana ɗaya daga cikin ashabul mu'allaqat. Ya yi mafarki, sai ga an zuro sarƙa daga sama kamar ta zinari, yana ta ƙoƙarin ya kama, sai ya kasa. Ya farka, sai ya tambayi masu fassarar mafarki, sai aka ce idan mafarkinka ya tabbata, khataman nabi'i ne ya kusa bayyana, amma kai ba za ku haɗu ba. Sai ya kira ‘ya'yansa guda biyu, da Ka'abu bin Zuhair da Bujairu bin Zuhair, sai ce, "Ina yi muku wasiya, idan sai na Rasulullahi ya bayyana ku bi shi, ni ma ku ce ina mai mubaya'a." Ta inda dai za ka gane da abin da ka ga yana faruwa a duniya ba sabo bane. Kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa ne, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ba wai yau ne aka fara idan kana da basira ta yau a baka kuɗi ka riƙa zagin masu daraja ba, ba yau aka fara ba. Tun a wannan lokacin sa Abu Jahil sai suka ja Ka'ab, domin shi ya gaji basirar babansa. Shi kuma Bujairu sai ya musulunta, ya bi manzo Allah, ya bi wasiyar mahaifinsa. Da ya bi shi, sai Ka'ab suka riƙa ziga shi ne wajen uwansa zambo, har wata ran yayi wa musulunci zambo. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukuncin a kawo shi ko da rai ko ba rai. Ana yanke mai wani hukuncin, sai ɗan uwansa Bujairu sai ya ɗau alƙalami da takarda, ya ce, "Daga ɗan uwanka Bujairu zuwa ga ɗan uwana Ka'ab, ina mai sanar da kai ga hukuncin da musulunci yanke a kanka. Ka yi gaggawa ka zo ka tuba, saboda ga abin da aka yanke a kanka. Ka sani na gaya ma wannan saƙon ne ba wai na tona asirin musulunci ba, a'a, mu musulunci ya koyar da mu ɗan uwanka ko ba musulmi bane, ka kiyaye mai haƙƙin su, saboda kiyaye na gaya ma."
Yana ganin takardar sai hankalinsa ya tashi, sai zo gidan sai na Bakar Siddiqu da daddare. Ya ce ba ne gurin ka saboda girman Allah. Yana zuwa sai na Bakar ya sauke shi, ya kai shi masauki. Da asuba sun tafi masallaci tare, suna zuwa sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ya kasidar nan tasa ta Banar Sa'adu. A ciki yake cewa an bi'tu anna Rasulallahi aw atani wal abu inda Rasulallahi ma'mul. Na samu labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke narkon azaba a gare ni, amma yau na zo neman afuwa gurin sayyidina Rasulullahi. Afuwa gurin manzo Allah ya ce burinsa. Yake cewa inna rasulullahi sayfun yustada'u bihi. Ku sani cewa manzo Allah wani irin takobi ne, duk wanda ya riƙe zai haskaka da shi. Muhannadun min suyufil hindu. Manzo Allah sai ya miƙe ya ce bal muhannadun min suyufil lahi maslul, sai ya fa mai barko. Shi Yusuf da bani ya ce ita ce alburda ta farko da manzo Allah ya ba da barko. Alburda ta biyu ita ce ta Imam Busiri wacce manzo Allah ya bashi barko. Wanda idan ka ɗauki wannan baitin na Imam Busiri wanda yake cewa wa mablugul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Da komun baitin Shehu radiyallahu anhu. Shehu radiyallahu anhu sai yake cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu wa rama zalika safi. Yace Annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah ne, wanda duk duniya Allah ba shi da bawa kamar manzon Allah. Idan ka ɗauko tun daga Bakara har Nasi, duk da kaji Rabbul Izzati ya ce abdu, to manzon Allah ne. Subhanallazi asra bi abdihi, manzon Allah ne. Wa auha ila abdihi, manzon Allah ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu sai ya ce Muhammadu Abdullahi ganyen mushabbahi, ba shi da kama. Kai ba ka taɓa jin kamar manzon Allah ba, ka taɓa jin daidai da manzon Allah. Babu yadda za ka za ce gawa ne kamar annabi Muhammad. Ice man rama zalika bihi basharu sabbihi, ka wankatantar da shi kai ya mun da kai wawa. Ashe wanda za ka ji suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin kowa ne, ba su san waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yan uwa, da ƙaunar manzo Allah ake kai ba, da ita ake samu, da ita ake zama. Da abin da zan cika dan ka gane ƙaunar, idan ka riƙe a nan komai yake. Da komai Rabi'u bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'u bin Ka'ab al-Aslami shi ba wai kamar Anas ba ne, an kawo shi gurin manzo Allah kamar yadda Anas sai da Rubai Sa'u ta kawo shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hidima. Anas ya ce na rayu da manzo Allah shekara 10, amma manzo Allah bai taɓa cewa ni dan me kai kaza ba ko me yasa kai kaza. To shi kuma Rabi shi ne da kaifin basirarsa ya ga kai me zan yi in zama hadimin manzo Allah, sai ya zo ƙofar gidan manzo Allah, ƙofar ɗakin Annabi, sai ya kwanta. Kawai burinsa me manzo Allah yake so in masa, me manzo Allah yake buƙata cikin dare in yi. Rabi, manzo Allah yana ganin sa, yana ganin sa, yana ganin sa. Ranar sai na Rasulullahi ya ce kai Rabi, me kake buƙata ne? Tambaye ni in baka. Ka san shi sai na Rasulullahi yana yin kyauta ne kan ka tambaye shi. Kai manzo Allah idan kyautar ta motsa sai ce kai tambaye ni me kake so. To ya Rasulullahi, mu muna son ƙaunar ka, muna son soyayyarka, muna son mu kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi mu bi duk duniya ba wanda ya kai dan faira son manzon Allah, duk duniya babu. Kuma kamar yadda na faɗa, duk duniya babu littafin yabo kamar diwani da hadisi. Kawai ne ya ce ai ka san abin da suke cewa. Da Allah, duk littafin yabo akwai littafin yabon da aka yawaita salati kamar diwani? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi aqrabukum minni majlisan aktsarukum alayya salatan, wanda yafi kowa kusa da ni a mazauni wanda yafi yawan yi min salati. To ashe diwani ya fi kowane littafin yabo. Shi sa duk wani littafin yabo zai nuna ma ga manzo Allah can, amma diwani sai ya haɗa ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi diwani yana koya mana duk wani abu da ka gani mai kyau kawai ya nuna ma manzo Allah. Shi sa Shehu radiyallahu anhu
Ba a san inda yake ba, kuma ga shi yana magana kan.
Shehu yake cewa wata rana an kai shi Faransa, sai a kai Shehu wani kaman hotel, sai aka ajiye Shehu a reception. Ana ajiye Shehu a reception, Kusan reception za ka ga manyan sifiku, ga fitilu suna walwali, ga disco yana tashi, ga kiɗa. Shehu na zaune, kiɗa yana ta tashi, sai ga Shehu radiyallahu yana rangaji. Wai kiɗa ne ya ɗau Shehu? A'a. Sai ga Shehu yana cewa: wal alwanu wal anwaru wal raqasu wal gina tuzakkiru arbaban basaira bil kusam. Ita kai da wannan launukan da kuke gani na hasake hasake, da wannan kiɗan da yake tashi, da wannan disco da ake yi, da wannan waƙa, tana tuna wa duk ma'abocin hankali ne da kusan. Waye kusan? Jami'ul khairati, wanda Allah ya ba alkhairin duniya, ya ba alkhairin lahira, shine Annabi Muhammad. Shi yasa sai ka ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa: abarkun ba da nahwal marabi'i yalma'u, fahabni imra'an iz yalma'u al-barqu yadma'u, lamahta bi wahmi wayka hijra sababatan wa raga dam'i sa'atal hayy tahjabu, tuzakkiru ayyam as-siba wa hiya qad madat wa lam yabqa illa law'atun wa tawajjuh. Sai yake cewa abarkun walƙiya ce ta walƙa nahwal marabi'i, sasannin gidan ta ji. Yace jama'a ku zaci, fahabni imra'an, ni wani irin mutum ne ya kuma da yake hawaye, iz yalma'ul barqu, da ya ga walƙiya sai ya tuna hasken Annabi Muhammad. Shi Shehu duk wani abu da ya gani mai walƙiya zai tuna mai hasken manzo Allah. Duk wani abu da Shehu ya gani mai kyau yana tuna mai kyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu, hatta hadisin nan da za ku ji ana aka yi ta maganganu a baya, wasu na cewa bai inganta ba. Hadisin nan na abin da Allah ta'ala ya fara halitta shi ne hasken manzo Allah. Wasu suka yi ta maganganu wanda hatta malaman hadisi ne sai kai wasu da wahalar da kansu suke. Malaman hadisi suna cewa duk wani hadisi idan tafarkansa suka yi yawa, talaqatul ummatu bil qabul, ya zama ingantacce. In dai malamai sun yarda da hadisin, ko da ba ingantacce ba ne, to ingantacce ne. Farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Shehu Yusuf Nabahani da zai yaban maka nan sai ya ce: nurukal kullu wal wara ajza'u, ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u, illatal kauni kunta anta walau laka la damar fi kauni ashiya'u. Yace nurukal kullu, hasken ka shine duka, duk wani abu da ka gani daga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wal wara, da halitta, ajza'u, yanke hasken manzon Allah ne. Ya nabiyya, ya annabin da min jundihi al anbiya'u, da annabawa rundunarsa ne. Illatal kauni kunta anta walau laka, ya Rasulullahi, kai ne sababin samuwar halitta. Walau laka, ba dan kai ba, da damar fi gaiba wala ashiyawu, komai da yana cikin gaibu. Ashe komai an yi shi ne da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wanda ya san manzon Allah, Shehu da dala ne yake cewa: huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran, fa bahari suwahu ma lana fihi mashrab. Huwal kullu, manzon Allah shine duka, minhul kullu, daga duka manzon Allah take. Ita fa bahari suwahu, kogin wani manzon Allah, ma lana fihi mashrab, ni ba zan sha ba. Shi sa ƙarshen diwani sai ka ji Shehu yana cewa da kai: jalla ɗaha wa ta'ala fauka fikiri wa makani. Allah mun yi kamun kafa.